Maganan kunuti ba tafsilin da za mu yi ba, magana ne akwai maganganu da yawa a ciki.
Da yawa. Na'am. Na'am.
Amma abin da ya tabbata, kunuti yana yiwuwa ne idan akwai nazila, wani bala'i ko wata fitina da ta zama ta gama gari.
Na'am.
Ba wai ni don talauci ya dame ni zan ce a yi kunuti ba.
Na'am.
A'a, wata fitina ce da ta shafi al'umma.
Na'am.
Kuma abin da ya tabbata, annabin Allah ya yi kunuti, ya zo a cikin sunan hadis Abdullah ibn Abbas, ya yi kunuti a salloli duka.
Na'am.
Kuma ana yin kunutin ne bayan ruku'i.
Na'am.
Ya zo kunuti a sallan witiri, amma ware sallah asuba wannan mun san mazhaba ce malikiya. Ya zo a sunan Imam Tirmidhi, an tambayi sahabi ya ce wannan biɗa ce. Da an ce masa kayi sallah a bayan annabin Allah, kayi bayan Abubakar, kayi bayan Umar, kayi bayan Uthman, kayi bayan Ali shekara 2 ko 5 kai da khalifancinsa, shin suna yin kunuti sallah asuba? Ya ce biɗa ce. Saboda haka lizimtan kunuti wannan la shakka akwai wanda suka kawo a mazhabar malikiya ana yi, to amma a sunnance in muna magana to ba bai tabbata ba.
Na'am.
Abin da ya tabbata kunutun nawazil.
Na'am.
Wanda haka waɗansu mazhabobi ma za ka ga sun kore cewa sai a lokacin annabin na Hanafiya suna da maganganu su akai. Saboda haka kunuti idan ya shafi al'umma to za a yi ta a dukkan salloli.
Na'am.
Saboda haka wannan shine dai a taƙaice.
Na'am. Na'am.
Game da karanta qul huwa, la shakka ya tabbata daga hadisai guda biyu. Akwai hadisin Aisha da ka kawo kame da sariyan da annabin Allah ya tura. Ya wanda ya jagoranci wannan yaƙin da annabin Allah ya wakilta suka je, in yayi sallah duk sallah yakan karanta qul huwallahu ahad. Har ya dami waɗanda suke tare da shi, da aka dawo aka gaya wa annabin Allah.
Na'am.
Annabin Allah ya ce, bawan Allah, me yasa? Sai ce, annabin Allah, wannan sura ina son ta, shi yasa nake karanta ta.
Na'am.
Ya ce son da kake mata Allah yana son ka.
Allahu akbar.
Ɗayan hadisin Anas ne. Riwayan Imam al-Bukhari ya zo asali Bukhari da Muslim, amma riwayan Imam al-Bukhari limamin Quba ne.
Na'am.
Sun naɗa shi liman ganin shi ne ya cancanta. Duk lokacin da ya sallah sai ya karanta kulhuwa a ciki. In ya karanta wata sura zai hada da kulhuwa. Suka ce masa, to bawan Allah, ka karanta mana ɗaya mana. Suka matsa, ya ce in kuna son ci gaba da limanci haka zan yi, in ba kwa so na yi haka to ku cire ni a limanci, ni dai ba zan daina ba. To lokacin da annabin Allah, hadisin Sa'ad bin Sa'ad da ya tabbata, lokacin da aka samu rikici a Quba ya je ya masa sulhu, suka kawo magana wannan bawan Allah cewa ma annabi ga yadda limamin mu yake mana sallah, kuma mun san magana ya ƙi ya daina, kuma mun ga shine mutumin kirkin cikin mu, ba za mu iya cire shi limanci ba.
Allahu akbar. Sun masa adalci.
Annabin Allah ya kira shi ya ce, kai bawan Allah, me yasa ka ƙi abin da ƴan uwanka suka faɗa? Sai annabin Allah, wannan sura tana ɗauke da sifofin Allah, shi yasa nake son karanta ta. Annabin Allah ce wannan abin ya shigar da kai aljanna.
Allahu akbar.
Saboda haka abin da da'iman nake kallo masu yin haka, shin su ma hakan ne? Don akwai abubuwan da ya sa su suke yi. Shin kai ma kana yi ne don kana son ta, tana ɗauke da sunayen Allah da sifofin Allah? Ko kuma kawai kai dai ka karanta qul huwallahu saboda ka ji wani yana karantawa? Kaga su sun yi bayanin sababin da yasa suke ne Maimaita qul huwallahu ahad.
Karantawa.
Shin kai ma kana da wannan? Ko mujarradi dai kawai zaka kamar masu cewa raka'a 11 na tarawihi, su manta da yadda annabin Allah yake sallah. Ya annabin Allah yake 11 wajen tsawo, kaifiya da adadi, sai su ɗauki adadi su manta da kaifiya.
Da kaifiya ƙwarai.
So ya kamata, ba laifi ba ne maimaitawa, za ka iya karanta sura sama da ɗaya a raka'a.
A cikin raka'a.
Amma lizimtan qul huwallahu ahad, kana ganin kai ma irin wancan da sahabi yasa yake ya lizimci hakan, kai ma kana da irin wannan, to ya kamata mu ɗabbaka shi a haka. Allah ya samu dace.
KTV3 tafarkin rayuwa.